Nijar sun bayyana wata gagarumar nasara da suka samu a yankin Tillaberi a garin Makalondi. Al'amarin ya wakana ne a ranar 4 ga wannan wata na biyu da muke ciki shekarar 2026, kamar yadda Info Milita ta bayyana. A cikin labarin wannan zamu ji ƙarin bayanai da wasu muhimman abubuwa wanda suke gudana a ƙasar tamu Jamhuriyar Nijar a yanayi da ake ciki na ci gaba da gina ƙasa da kawo sababbin abubuwa wanda suke daidai da rayuwa da al'amura na yau da kullum a cikin ƙasar. A ci gaba da samar da ingantattun jami'an tsaro da ƙasashen IAS suke yi, suna ci gaba da bibiyar harkokin wasu muhimman ɗalibai ko makarantu wanda suke kula da matasan jami'an tsaro wanda ake koyar da su ilimi da harkoki na jami'ai ko kuma tsaro na ƙasashe. Babban makaranta wadda take babban birnin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, tawagar ministoci da jami'an tsaro na ƙasashen IAS sun halarci wannan cibiya ta jami'an tsaro inda aka yi raskwana da wasu muhimman abubuwa masu muhimmanci akan ƙasashen. An yi raskwana da kuma muhawara akan abubuwa na musamman wanda ake cimma a wannan makaranta da kuma kawo sababbin tsare-tsare wanda suke da alaƙa kai tsaye ga matasan jami'an tsaron da ake koyar da su harkoki na ilimi da sanin yadda ake tafiyar da tsaro tun suna ƙanana har lokacin da za su kai babban mataki. Wannan al'amari yana daga cikin sababbin tsare-tsare wanda ƙasashen IAS suka kawo cikin ƙasashen, wanda wannan batu yana bayar da dama ga matasan jami'an tsaro akan su fahimci aikin soji gadan-gadan cikin ƙanƙanin lokaci ko tun tasowarsu lokacin ƙuruciya, wanda hakan zai ba su dama wajen ci gaba da ƙwarewa a harkokin tsaro tun suna matasa. Hakan zai bayar da dama ta musamman ga ƙwarewa da kuma bayar da muhimman damarmaki ga su matasan su zamanto ƙwararru a fannin tsaro na ƙasa da ma tafiyar da al'amari na tsaro a cikin ƙasashe. Katafariyar makaranta wadda take ɗauke da ɗalibai masu adadin yawa wanda suka fito daga yawancin ƙasashen IAS, Nijar, Mali, Burkina Faso, wanda manyan kwamandoji suke jagorantar wannan makaranta da koyar da su muhimman abubuwa, hikima da fikirori na tsaro. Haka zalika ana ci gaba da kula da wannan makarantu ta hanyar fasaha da abubuwa wanda suka yi dace da ƙasashen mutum fil azal. Wannan kuma dama ce ta musamman ga su tawagogi na matasan jami'an tsaron wanda suke bayyana baje kolin su ko ƙwarewar su da iyawar su a fannin abin da ya shafi harkokin tsaro tsakanin ƙasashen mu guda uku. Ministan tsaro na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar ya kai ziyara ta musamman a hilin jirgi na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma babban birni Diori Hamani. Babban hilin jirgin da ake so a yi mishi wani gyara na musamman wanda ya dace da inganci na tsaro da kuma zamanantar da wasu muhimman abubuwa da kuma sanya wasu kayayyaki wadda za su taimaka ma jami'an tsaro wajen samar da ingantaccen tsaro da kula da shige da fice na al'umma har ma da jiragen da suke shigowa cikin hilin jirgin. Tun dai kwanakin da suka gabata aka samu wani akasi wanda kungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda hakan ya sanya ƙasar ta lashe takobin inganta hilin da kuma samar da abubuwa na musamman wanda za su bayar da damar kula da shi ta kowane fanni, wanda hakan ya sanya ministan na gine-gine ya kai ziyara ta musamman domin ganin wasu abubuwa ya kamata a ƙara da kuma irin yadda ya kamata a inganta abu. Wannan tsari yana daga cikin muhimman abubuwa wanda gwamnatin ƙasar take ɗauka a duk lokacin da wani akasi ko kayan akasin ma ya zo domin hana sake faruwar makamancin wannan. Wannan babban abu da sanya kyamarori, wasu muhimman abubuwa wanda za su ba jami'an tsaro damar leƙe ko ganin abubuwan da suke cikin hilin jirgin kai tsaye ko kuma tun kafin su ƙaraso. Kyamarori masu tarin yawa wanda suke ɗaukar kyakkyawan hoto da motsi na duk wasu abubuwa wanda suke ciki cikin sauƙi. Hakan zai taimaka ma jami'an tsaro su fahimci yadda abubuwa suke gudana komin dare ko kuma ko da lokacin da ya kasance jami'an tsaro ba su shawagi a wurin. Wannan al'amari yana nuni da cewa ƙasar tana ci gaba da ingantawa da zamanantar da duk wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin ƙasar domin sauƙaƙawa da hana sake faruwar abin da ya faru a 'yan kwanakin da suka gabata. Ba shakka dai Hausawa suna cewa ba a cizon mummuni a rami ɗaya. Wannan shine abin da ministan tsaro ko tawagar gwamnatoci na ƙasar Jamhuriyar Nijar suka ɗauka da kuma tabbatar da cewa sai sun aiwatar. Ingantawa da samar da sababbin abubuwa wanda babu su tun fil azal. Ministan ya yi ƙarin bayani da haske akan cewa wannan abu yana da muhimmanci kai tsaye kuma zai taimaka ma jami'an tsaro wajen sauƙaƙa musu al'amari da kuma ba su damar ganin duk wani abu wanda ke ƙoƙarin tunkaro waje ko cikin hilin jirgin kai tsaye, wanda za a iya ɗaukar mataki kafin abun ko kuma kafin lokaci ya ƙure a hilin jirgin. Bayan da cikin birane, idan ba mance ba, 'yan kwanakin da suka gabata makamancin wannan abubuwa sun faru, kamar yadda muka gani a babban birnin ƙasar mu yadda tawagar jami'an tsaro suka sanya kyamarori, musamman ma jami'an tsaro 'yan sanda a babban birnin ƙasar, wanda wannan duk abubuwa ne wanda ake ci gaba da zamanantar da manyan birane na ƙasar domin ba jami'an tsaro damar ganin duk wani mara gaskiya wanda zai iya shigowa cikin wurare domin cutar da al'umma ko kuma kawo tasgaro akan al'amarin da ya shafi harkoki na tsaro.
Wannan inganci da kayayyaki na musamman wanda ƙasar take samarwa domin kula da shige da fice a babban birnin ƙasar ba shakka abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci domin kula da lahiya da shige da fice na birni. Wannan abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ko a kolin koli domin samar da dama ga jami'an tsaro wajen kare. Tawagar jami'an tsaro FDS sun bayyana wata gagarumar nasara da suka samu a yankin Tillabéri ko Région de Tillabéri a yankin garin Makalondi. Wata babban nasara wadda ta ba su damar ganin bayan ƙungiyoyi ko mutane wanda suke ɗauke da makamai kimanin 30. Al'amarin ya gudana ne a ranar 4 ga wannan wata na biyu shekarar 2025 da muke ciki, lokacin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka fito daga iyakar Burkina Faso domin su kawo ƙazamin hari a yankin na Makalondi. Jami'an tsaro FDS na ƙasa da na sama su ne suka yi aiki kai da kafaɗa domin ganin sun daƙile ko wannan al'amari bai tasiri ba. Kan kashe kwabo, tawagar jami'an tsaron ta tare da motoci, haka zalika jirage wanda suke taimaka ma jami'an tsaron aka yi amfani da su wajen babbake kayayyaki da su kansu mutanen masu ɗauke da makamai. Wannan ya yi nuni da cewa aiki da alkawari da jami'an tsaron suka ɗauka na ganin cewa sun yi duka abin da ya kamata domin kare ƙasa yana ci gaba da aiki. Info Militaire ce ta bayyana wannan nasara ko rahoton nasarar da jami'an tsaron suka samu a ranar Laraba da ta gabata. Wannan al'amari ya yi matuƙar faranta ma wasu da dama daga cikin 'yan Nijar. Sai dai mutanen da suke fatan ganin Nijar ta dawwama a cikin al'amari na rashin tsaro ko fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, yau za a yi kwanan baƙin ciki ba shakka. Da dama daga cikin mutanen wanda ba su son nasarar jami'an tsaro ba shakka ba su so su ji irin wannan labari ko kuma irin wannan abu yana yaɗuwa a kafofin yaɗa labarai. Su dai fatan su shine kullum su yi ta jin abubuwa marasa daɗi a cikin ƙasar mu ko kuma ga tawagar FDS. Muna shinshina ga jami'an tsaron mu masu tarin albarka wanda suka bayar da gudunmawa 100% wajen ganin daƙile kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, da maganin bayan wanda suke ƙoƙarin kawo hari da kuma tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kare rayuka da dukiyar al'umma a cikin ƙasar, musamman ma a yankunan da suke fuskantar barazana na hare-hare. Jihohi da yankuna wanda ba su fuskanta kuma, muna ci gaba da kiran al'umma su bayar da gudunmawa 100% ga jami'an tsaro domin hana hakan ya tasiri a sauran jihohin da ba su kama da wannan annoba ba. Muna fata jami'an tsaron da suke aiki a wannan yankunan za su ci gaba da nuna ƙwarewa da bayar da bajintar su ta kowane fanni ganin cewa hakan ba ta kasance ba. Al'umma wanda suke bayar da gudunmawa da masu kwana ba su yi barci ba domin sanya ido a yankunan su, muna jinjina musu da fatan Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da yin wannan aiki. Yan uwa masu amfani da kafofin yaɗa labarai kuma, muna fatan za mu zamanto ƙwararru akan bayyana nasarorin da jami'an tsaron mu suke samu wato ga duniya, domin ƙara musu ƙarfin gwiwa da ma sanyawa su zamanto jajirtattu, mu zamanto masu alfahari da su a kowane fanni. Wannan yana ɗaya daga cikin irin gudunmawar da ya kamata mu ringa bayarwa ga tawagar jami'an tsaro FDA. Idan muka diba abin da yake faruwa tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar da Cote d'Ivoire, wani abu mai kamar almara yana ƙoƙarin faruwa yadda ƙasar Cote d'Ivoire take ƙoƙarin tona ma kanta asiri. Idan ba mance ba dai, shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani shine ya zargi ƙasar ta Cote d'Ivoire akan sa hannu ko shirya wannan maƙarƙashiya wadda ta faru a babban birni. Sai dai kayan ka ce kwabo, ƙasar ta Cote d'Ivoire ta mayar da martani kan cewa wai ana zargin ta da cewa ta ɓoye 'yan ta'adda a cikin jiragenta lokacin da suke shigowa babban birnin ƙasar. Abin da ya kamata mu sani, wannan shine ake cewa subul da baka, wato wanda baya da gaskiya idan ya cika surutu zai yi subul da baka har ta kai ga ya kama kanshi da kanshi. Shugaban kasa dai bai bayyana ta yanda kungiyoyi masu ɗauke da makamai suka shigo filin jirgi ba, kawai su ne karan kansu suka tashi suka bayyana haka. To kenan idan ba rami, me ya kawo rami? Wannan shine batu wanda ake cewa duk wanda baya da gaskiya idan ya cika magana to yawan surutun shi zai iya sanyawa a tsinci wasu abubuwa wanda za a iya amfani da su domin zakulo gaskiya. Kasar ta Cote d'Ivoire ita ce ta bayyana cewa wai ana zargin ta da haka, shi kuma shugaban kasa bai bayyana wannan ba. Kenan wannan shine ake cewa sun zarge kansu da wani babban kulli wanda mawuyacin abu ne su iya kunce kansu. Ko ma lauya ko kuma wane ne ba zai iya kunce su ba, domin su suka janyo suka dora ma kansu. A halin yanzu dai ana ci gaba da muhawara a kafofin yada labarai akan cewa tuntuni aka ga wasu jirage na ƙasar ta Cote d'Ivoire da ƙofar alburushi, wanda haka yake nuni da cewa an yi amfani da jirgin wajen fara harbi ga hilin jirgin. Wannan babban abu ne wanda yake nuni da cewa al'amari dai a halin yanzu gaskiya tana ƙoƙarin ta yi halinta.
Ba dai a tabbatar 100% ba, amma ba shakka akwai muhimman abubuwa wanda suke nuni da cewa wannan kalamai da suka yi ko kuma batu da suke da cewa an ɓoye ƙungiyoyi mutane masu ɗauke da makamai a cikin jirgin ta hanyar kwaso su daga ƙasar ko wata ƙasa ta wajen Cote d'Ivoire domin shigowa da su cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, abu ne wanda za a iya cewa wannan ita ce mafificiyar hanya wadda ake zargi an yi amfani da ita ne domin shigowa da su hilin jirgi. Hakan ta sanya ƙasar take ci gaba da sanya ido da yin scanning ko kuma bincike na musamman akan duk wani jirgi wanda zai shigo wannan babban hilin jirgin tashi da sauka na babban birnin ƙasar. A ci gaba da bibiyar mu domin a ji yanda al'amarin ya kaya a nan gaba, domin akwai bincike kuma akwai zargi na musamman wanda muke yi akan wannan al'amari. Har izuwa yanzu dai ba mu kammala ɗaukar rahoto ko kuma tattaro bayanai ba, amma ba shakka wannan babban abu ne wanda ya kamata mu tsaya mu yi ma kanmu karatun ta nutsu. A Niamey kuma ana ci gaba da yin addu'o'i na musamman domin neman tsaro da ci gaban ƙasa, musamman ma a manya-manyan masallatai wanda ake gudanar da sallar Juma'a. Ɗaya daga cikin malamai wanda suka jagoranci addu'o'i a babban masallacin da ke babban birnin ƙasar ya bayyana dalili na yin wannan addu'a da aka yi ga ƙasa da ma al'ummar ƙasa, wanda aka taru kwai da kwarkwata a babban birnin ƙasar ko masallacin da yake tsakiyar birni a ranar yau Juma'a domin sadaukarwa ga ƙasa da roƙo na Allah Subhanahu wata'ala ya kawo martaba da ci gaba ga ƙasar mu mai albarka. Ga dai abin da malam ya ce ga 'yan jarida.
Babban masallaci na birnin Niamey, kamar kuna iya ku kwatanta mana menene ma'anar wanga taro?
Jama'a, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muna godiya, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da kawo muka rana. Ranar Juma'a da dai aka dama kowa san ranar Juma'a ce ranar dama idan sallah dama Juma'a haji musulmi ko abu ne da muka saba yi dama kullum akan sunan na matakan mu na musulmi. Mun ƙara taron ga Juma'a nan, Juma'a ban nan ne mai don a na fari a ja a waye mutane kai, a ƙara waye mutane kai saboda kira da ake a san mu kowa san da hali take ciki. Kuma cikin mu kewaye da mu akwai wanda ba kowa ba a masoyin mu, don cikin su akwai maƙiya ko. Mu roƙi Allah, Ubangiji Allah muna tare da su, Allah muna maganin su. Kuma 'yan gari da wanda ke kewaye da mu ana kiransu, an kiransu kuma an saga musu, kuma shi kan an yi wani taron nan bayan gari don a kira mutane duk wanda ya ga abin da bai da shi ba. Kuma ka ba da labari a bincika a gani ba daidai ba ne, da kuma ka ga labari ka shiru abu ya zo faru. Mutane da suke biwa ta hanya suke biwa ta dare suke biwa ta ɗauka suke shigowa ko ya kamata 'yan ƙauyen suke kewaye da mu gaba ɗaya, ko da ke mu duka mu 'yan ƙauye ne, wanda suke kewaye da mu ya kamata su buɗe, ƙara buɗe idonsu. Dan kira da ake, Ubangiji Allah mun zo mu roƙe ka, Ubangiji Allah kuma ka kare su, Allah kuma ka kare su. Amma shugabannin Allah sa musu albarka. Ma'aikatan mu da sojan da suke kulle yaumin daji, mun roƙa musu Allah, Ubangiji Allah ba su kariya, Allah ba mu kariya mu dukan mu. Mamatan mu gaba Allah ya kansu, Allah sa su huta gaba ɗansu. Za mu ƙara kiran kuma muna gode muku da kuke kullum tare da mu. Abu muna duk abin da ku fito muka bayani kuna tare da kuke kuma kai labari a nesa. An kira kuma an ce Allah daga wanga sati, satin masu zuwa musamman Allah duk cikin garin Niamey za a dinga cewa Allah ko Juma'a za a ɗauki asuba kuma salati wani za a yi kamar tuna a sallah a gidan to a roƙi Allah Ubangiji Allah ya kare mu. Muna mu godiya, Ubangiji Allah kare mu, Allah rufa mu asiri. Tuna ƙasar ga tamu ce, kan mu ta tsammani ko shi zai ba maƙiyin goyon baya, gobe gida ɗin ƙasar babu babu shi. Ƙasar mu tamu ce, in muka rasa ta wanda za mu. Kuma Allah kiyaye, in Allah da Allah kare mu da kare Allah za mu ci gaba, kuma za mu ci nasara Allah. Kan mu ta tsammani ko ya samu ɗan wani abu na kuɗi abin duniya dole ya ba labari ko wani abu. Abin da za ka ci kai ɗaya Allah za ka kaka abin da ka ci ka ya tsaya maka wuya ka amayo shi ka ci shi. Nan gwamma a tsaya gaba ɗaya, yi tsintsiya ake ɗin hula ko ƙasar ga ita tamu, ita tamu. Ba inda za mu zuwa, ba inda ke zuwa da mu ji daɗi mutum zamna mu rayu wanda shi in ba shi ba. Za mu ƙara roƙon Allah Ubangiji Allah kare mu. Allah kare mu, Allah ba mu nasara insha Allah. Allah rufa asiri, muna godiya insha Allah.
Le Niger va progresser, Inch'Allah. Nous remercions les oulémas avec tout ce qu'ils sont en train de faire. Wallahi, les ennemis seront vaincus. بإذن الله.
الحمد لله. الحمد لله نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا من المعاملة والخير فبفضله ولا يمسكم شيء من الأذى والعنت. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ولا المتأمل في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وأحواله ليرى منه صلى الله عليه وسلم العجب في تعلقه بربه واللجوء إليه والإلحاح ورغبته محققة. أما عندما تشتد الأمور قال حتى إن أصحابه رضي الله عنهم قال، يقول الله تبارك وتعالى: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. يقول الإمام الطبري في تفسيره: بأني ممدكم بألف من الملائكة يردف بعضهم بعضا ويتلو بعضهم بعضا. ثم ساق سنده عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: لما كان يوم بدر ونظر رسول الله فجعل يدعو ويقول: اللهم أنجز لي ما وعدتني، ووضع لواءه عليه، ثم التزمه من ورائه، ثم قال: كفى مناشدته. فأنزل الله تبارك وتعالى: وإذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. عباد الله، أخرج البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر: اللهم أنشدك عهدك ووعدك، اللهم إن شئت لم تعبد. فأخذ أبو بكر بيده فقال: حسبك. فخرج وهو يقول: سيهزم الجمع ويولون الدبر. وقد أخبرنا القرآن الكريم أن الدعاء عند مواجهة العدو من أقوى الأسلحة وأقواها. قال تعالى عن عباده المجاهدين: وما كان قول. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم. وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله.
تراصوا أرحامكم بين الملائكة يرحمكم الله. الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، ما كسبت. ربنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
اللهم لك الحمد كله.
آمين.
ولك الشكر كله.
آمين.
ولك الفضل كله.
آمين.
ولك الملك كله.
آمين.
وإليك يرجع الأمر كله.
آمين.
علانيته وسره.
آمين.
أهل من كان كفرا.
آمين.
أهل من كان كفرا.
آمين.
على كل شيء قدير.
آمين. آمين.
اللهم بارك على محمد.
آمين.
وعلى آل محمد.
آمين.
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
آمين.
إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بسطوتك بنور أرضك.
آمين.
وبسرعة إغاثة نصرك.
آمين.
وبغيرتك لانتهاك حرماتك.
آمين.
وإرادتك لمن آياتك.
آمين.
يا الله.
آمين.
يا سميع.
آمين.
يا قوي.
آمين.
يا مجيب.
آمين.
يا